ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وستة الباقية لا زالت إلى الأولى راكية وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين والتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورد الله تعالى عن قلوب المكتوم وهاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي. ورضي الله تعالى عن غوث الأقواسي قطب الأقطاب فريد دهري على الإطلاق حاتم الهتماني أبو إسحاق على إبراهيم نياس. ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفاري وملاذي وأدبي لله الشيخ إبراهيم مسدد، جعلنا الله من أهل السداد. ورضي الله تعالى عن كل من يتعلق بأذيال أهل الله من يوم هلكت الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر ولتعرفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. اللهم لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والعبد الله وما بكم من نعمة فمن الله. Yau muna cikin littafi mai albarka, littafin Shehu Futi ta gama da wallahu bi fadlihi wa rahmati Allah ma amfana bihi. Allah ka taimake mu, ƙara mana so bayan Allah salihai managarta aina ma kanu wa aina ma sakanu. Allah kar ka bar mu da damuwa wanda ba ta da dalilin alkhairi cikinta. Ka cire mana, ka sale mana. Muna zaman 131. Daga cikin abubuwan da Allah ya nuna akan shi shehin wanda ya gani, domin wa min al-mubashshirati, daga cikin mubashirai, kama qala rasulu sallallahu alaihi wasallama, tura aw yura laka, ko ka gani ko a gani maka, yana daga cikin mubashiratu. Annabta ya yanke, babu wani abu illal mubashirat, sai bishara. To daga ciki shine anna shaba salih, akwai wani samari shabun salihun, mutumin kirki, wal akhur rabih, dan uwa ne mai riba, habibi wasunuyi, masoyina kuma dan uwana, wa qurratu aini, sanyi danuwana, shine Ali ibn Sa'id, wato dan uwansa na jini kenan. Yace wata rana a gaba bani marratan, ya fusatantar da ni wata rana, fargamtu anfu shaitan bil ihsani ilai, sai na dirra zahancin shaiɗan na kyautata masa, bitalqinihi zikira min azkari dariqati, sai na bashi zikiri, zikirin irin na ɗariƙa ne ya bashi, wato sai mara kyauta, sai ya sanar da shi wani zikiri. Eh, suma saniyan, sai sake ɓata masa rai, misla zalika, irin wannan. Suma salisan, sai sake ɓata masa rai, wa fa'altu misla zalika. Duk lokacin da ya yi min wani abu raina ya ɓaci, ni kuma sai masa kyautan wani sirri. Ubada iyamin, bayan kwanaki, ja ilayya, ya zo wajena, ba da zuhuri, bayan sallan azhar, Wa barani, ya bani labari, annahu ra'a shaykha radiyallahu ta'ala anhu, ya ga Shehu Tijani fil waqi'ati, a cikin waqi'a, irin ganin nan da ake yi ne. Wata zakara qalilan, har suka yi mazakara ɗan ƙanƙanin lokaci. Wa zakara anna shaykha radiyallahu ta'ala anhu, sai ya bani labarin ya ga Shehu Tijani har ma sun yi magana. Eh, amma Shehu Tijani ya gaya masa, qala law utruk jami' al-azkar allati laqanaka sheha Umaru, ka bar wannan wuri dan da shehi Shehu Umaru Futi ya baka, wa talibinhu talqinan jadidan, ka sake neman izini jadid, sabon izini. Ko talqinul awwali, wannan na farko, laysa bi talqinin, ba talqini ba ne. Wa qala Shehu, sai shehi ya ce masa, ya sayyadi, shi ya sayyadi, ya shugabana, laƙinni kaza wa kaza, ka yi mun talƙinin kaza da kaza. Faƙala lahu, sai ce masa, na yi tsallake. Wadal ashiya min al'askari, ya yi alkawarin wasu abubuwa na daga zikirai, wa asrarha, da sirrorinta. Faƙala shekhu radiyallahu ta'ala anhu, sai shehin ya faɗa a radiyallahu ta'ala anhu, Allah ya dada shi, ɗalibin akhika Shehu Umaru, ka nema a wajen ɗan uwanka Shehu Umar, ka nema a wajen ɗan uwanka Shehu Umar ya baka. Faƙala, ka nema a wajen ɗan uwanka Shehu Umar ma ɗalabtu minni, abin da ka nema a gurina. Faƙala lahu, sai ce, ya sai di a ɗani, ka bani, fa ina la yudini, ba zai bani ba. Faƙala Shehu radiyallahu anhu, sai shi ya ce masa, idlibinhu, ka nema a gurinsa, yuɗika, zai baka, dan yana tsoron ya sake tambayansa. Fa ni la udika shay'an, ba zan baka wani abu wanda Shehu Tijani, wala yu'dika illa huwa, ba wanda zai baka sai shi. Ta hannun shi ne sirrin zai zo maka. Falamma haka li jami'a ma jara bainahu bain shaykh, shi sai dai Aliyu lokacin da ya faɗa masa abin da ya faru tsakaninsa da Shehu Tijjani. Qultu lahu, sai na ce, sadaka Shehu, Shehu ya yi gaskiya yadda ya gaya maka, radiyallahu lani, domin ni malakantuka shay'a minha ala sabilil adabil hasil minka. Ai ba akan ladabi yasa ka nema na baka ba, a ka bata mun rai ne sai na toshe wannan kofan, ba ma ba ladabi kai ka same shi ba. Wa amma al'ana, amma yanzu, fazkur li jami'a ma dalabtahu, ka faɗa mun duk abin da kake so, wa sarrafaka ilaihi, zan juya ka zuwa kansa. Fa barani, sai bani labari, fallakantu jami'a zalika, sai na bashi duk abin da yake nema. Rahmatullahi ta'ala alaina wa alaihi, amin. Sannan wa minha, yana daga cikin abin da ya faru, anna babu sadiqina min al-ikhwani, shashin sadiqai daga cikin yan uwa, ra'a shaykh radiyallahu anhu, ya ga Shehu Tijani fil waqi'ati, a cikin waqi'a, wa talaba minhu ba'd al-azkar, sai nema a bashi wasu wuridai. Fa qala lahu, sai ce, mimman akhasta azkar tariqati, a wajen wa ka karɓi askaran tariqa? Fa qala, ce, min Shehu Umar al-Futi, daga wajen Shehu Umar al-Futi. Wa ashara ila nahiyatin min an-nawahi, sai nuna wani gefe daga cikin gefen gurin. Farafa basaruhu, sai ɗan uwan ya ɗaga idonsa sama, wara'ani, sai gani, faƙala na'am, sai ce yayi. Ɗaga ido sama kawai a lokacin sai ga Shehu Umar Futin. Eh, ya sai gan shi irin gani na basaruka basaruhu. Yawa. Wa minha, yana daga ciki, anna babal ikhwani sadiqina, akwai shashin yan uwa sadiqai, ra Sheikh radiyallahu anhu ya ga Shehu Tijani fil waqi'atin lahu, cikin waqi'a. Wa ma Shehu radiyallahu anhu ta'ala anhu, tare da Shehu Tijani, min manahin wa mawahibin, ya zo masa da kyauta da baye-baye da wa sararin da sirrori wa ulumin wa ma'arifin, da ulum ilimai wa ma'arifin da sanin Allah a sadiratu min asrar lahiya, duk sun zo daga cikin sirrorin Ubangiji, ma la tuhidu bil uqul, wanda hankali ba ya kewaye su. Wa shaykh radiyallahu ta'ala anhu, Shehu Tijani ya talabu man yadfa'aha, yana neman man yadfa'aha ilaihi, waye za a bashi wannan sirrin. Falamma alima al zalika, lokacin da dan uwana ya san wannan, qala li Shehu radiyallahu ta'ala anhu, sai ya ce wa Shehu, na walni ha, ka bani abin da ka ɗauko nan, ahmiluha anka sayyidi, zan ɗauke maka suya sayyidi. Falam yaltafat ilai Sheikh, shehi bai waye shi ba radiyallahu ta'ala anhu. Wa huma la hadhihi halati, suna cikin wannan halin. Fajala Shehu yanadini, sai aka ji Shehu, sai ya ji Shehu yana kiran Shehu Umar al-Futi, wai kula yana cewa, laituka tatini ya Shekha Umar wayukar, me yasa baka zo mun ba Shehu Umar? Yana maimaitawa. Farafala basarhu, sai dan uwana ya daga idonsa sama, wara'ani, sai gani ina zuwa. Wa qasamitu nidaa Sheikh, ya ce na ji kiran Shehu, fa asra'atu, sai na sauri zuwa ga gurin. Wa asra, shi ma sai ya sauri, wata sabak na ila shehi, sai ya riga ni zuwa wajen shehi, fa tainahu ma'an, sai muka zo tare. Famad da Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya dahul mubaraka, sai Shehu ya nuna mun, ya miƙa hannayensa masu albarka ilayya, zuwa gare ni, wa nawalani tilka tawaffullaha, ya bani wannan tsaraban gaba gida. Fa qala al-akhu, sai dan uwan ya ce, ya sayyidi, ya shugabana, tanawalahu hazi, ka bashi wannan, kuntum ma aka, gashin na tare da kai, muddatun ka tuntuni, qabla itiyanihi, kafin ya zo. Fa qala Shehu radiyallahu ta'ala anhu, sai Shehu ya ce, qul la ilaha illallah, ka ce la ilaha illallah. Falam albis, ban yi jinkiri ba, an sanabtu talifan ajiban, sai da ya laƙana mun la ilaha illallah, sai ga shi na yi talifi mai abun mamaki fi haje dariƙa a cikin wannan ɗariƙa, wannan kalmar guda ɗaya. Eh, qul la ilaha illallah, shikenan, fafata Allahu lahu, sai Allah ya masa fatayi. Eh, amma wancan tsaraban an ba wa Sayyidi Umar Futi, a tare da kuma shi ɗan uwan shi ne yake tare da Shehu Tijjani a cikin waƙen, kuma sun daɗe tare da shi, amma kuma ba shi Allah ya ba abun ba. Wa minha, yana daga ciki, inna kunna fi safinati, wata rana muna cikin jirgin ruwa, fil bahri, ya kogi almalihi, kogin ruwan gishiri, bainal jiddati wa Masar, tsakanin Jidda da Misra. Wa hajatin riyahu, sai iska ya kada, fasharafatin safinatu alal garki, sai jirgin ya nema ya nutse. Wa kana kullu man fiha bil halaki, duk wanda yake cikin jirgin sai ga lokacin mutuwarsa ya zo, saboda kowa ya cire rai.
Fa akhazat ummi alhajjatu Fadima, sai mahaifiyata Hajiya Fadima al-Madina, sai me ya same ta? Annu'as, sai gengedi ya kama ta. Fanta bahat, sai ta farka, wa qalat, sai ta ce, abshiri abshiru abshiri, ku yi bishara, fa inni ra'aytu al'ana Shaykh Tijani, domin yanzu na a cikin bacci na na ga Shehu Tijani wa Shehu Muhammad Gali da Shehu Muhammad Gali. Fa qala li, su sun ce mu, bushara Shehu Umaru, muna bishara wa bashiri a Shehu Umar, ka faɗa wa Shehu Umar Futi, ƙuli lahu, ku ce masa, inna ma ataina hazi safinata, ba mu zo wannan jirgin ruwan ba illa lina alamahu bi anna ma'ahu, sai dan mu sanar da shi muna tare da shi. Wala ya khaf min shay'in, kare ji tsoron wani abu, wala yasibu basun, babu wani damuwa da ya ta same shi. Fan qada rihu makana wa sakana, sai jirgin ruwan yayi daidaita akan ruwa a lokacin. Wa ha, yana daga cikin abin da ya faru, annana mu lamma raja'ana min lahramaini, lokacin da muka dawo daga haram, daga aikin haji, hatta balagna arl Borno, har muka zo garin Borno, ba Baru ba, Borno ne, akwai waw, nunun da wawu. Wannan waƙen na rikicin da ya faru a nan Madina ta Borno. Lamma rajana min haramaini, bayan sun dawo daga aikin hajji, hatta balagna ard Borno, mun zo garin Borno, waqa baini wa baina sultaniha ikhtilaf shadidan, sai saɓani ya shiga tsakaninmu da ni da sarkin Borno. Wasa afi katali gadaran, sai ne mai kashe ni haka kawai, shine gadaran, kisan gilla. Wa arsala ba'du gilmanihi laylan ilayya ila baiti, sai tura yaransa cikin dare zuwa gidana, liyaftukubi, don yayi mun kisan gilla. Wasaru, sai suka zo, hatta wasalul baita, suka zo gidan allazi kuntu fihi, wannan ina ciki, ana wa iyali, da ni da iyalaina. Wa kana fi suwar, yana da katanga. Falamma wasalu ilaihi, lokacin da suka zo gidan, amallahu ta'ala absarahum, sai Allah ya makantar da su gabaki ɗaya, suka kasa ganin komai. Fa idza rafa'u absarahum nahu samai, idan sun daga kansu sama sai su ga gini, amma sun wai za nazaru ila al-ardi, in sun leƙa ƙasa, lam yarau shay'an min al-bina'i, ba za su ga ginin komai ba. Amma in sun daga kai sama za su ga ginin a sama, in sun kai da kai ƙasa ba abin da suke gani. Ya fa'alu na zalika arba'a layali, kwana huɗu suka zamo suna kai mun hari. Falamma ayahu al'amr, lokacin da suka wahaltu ne, ayahum al'amr, lokacin da suka wahaltu, qalu, sai suka ce, la daqata lana ala fi'li ma amartana bihi laylan. Sai suka koma wajen sarkin Borno, suka ce masa, ba mu da ba yadda za mu iya da shi, ba yadda za mu iya da shi. Faƙa lahum, sai sarkin ya ce masu, if alu nahara, ku koma masa da rana. Fatauni, suka zo mun, wa ana baina jama'ati, ina cikin jama'ata. Wajadu rijala min rijalil ghaibi muhaddiqina bina musallitina suyufahum, sai suka zo, sai suka sami mazajen rijalul gaibi suna kewaye, suna harara, akwai wanda ya isa ya zo, musalliti na sifahum, kowa ya zara takobinsa, kuma ba su san wannan mutanen tare da shi ba. Eh, Ba su san wannan mutanen tare da shi ba. Kowa ya zara takwabinsa. Falamma ra'u zalika, da suka ga haka, rajau ilayhi, sai suka koma wajen sarkin. Wa ahbaruhu, suka bashi labari bima qarrawa aidan miraran, da abin da suka sake gani. Falamma kana haza, da ya ga haka, ata wahida min ashari, sai ga wani ɗaya daga cikin sirkansa ya zo nan ya shimfiɗa firashin lailalle ya namu, wai zai kwanta ya ga yaya abin yake. Zai kwanta a gidan ya ga yaya abin yake. Faiza bi Sheikh radiyallahu ta'ala anhu, sai ga Shehu Tijani radiyallahu ta'ala anhu wa nabi wa qad zahara lahu, ya bayyana masa ya ƙazatan a fili, la manaman, ba a fili ba. Wa qala lahu, ya ce masa, ma lakum li shehi Umar, me dame ku da Shehu Umaru, me dame ku da shi? La tatrukuna Abdullahi fi ardillahi, ba za ku bar bawon Allah a cikin ƙasan Allah ba. Wa karrar hadal qaulata salasa marratin, sai da ya faɗa sau uku. Sun magaba, sai ya ɓace, bai gan shi ba. Wara da zalika rajul an yaldaja, sai wannan surkin shi sarkin sai ya so ya kwanta. Fa zahara laushe haidan ya kazatan, sai sake ganin Shehu Tijani a fili. Wa qala, ya ce, malakum wa da Sheikh Umar, me ya dame ku da Shehu Umar? La tatrukuna Abdullahi fi ardillahi, ba za ku bar bawon Allah ya zauna a ƙasan Allah ba. Wa karraha salasa, ya sake maimaita masa su uku. Sun magaba, sai ya tafi. Wa da zalika rajul an yalda, sai su sake kwanciya. Fa zahara Shehu aidan ya qazatan, sai sake ganin Shehu Tijani. Wa qala, malakum wal Shehu Umar, me ya same ku, me ya same ku da akan Shehu Umar? La tatrukuna Abdullahi, ba za ku bar bawan Allah ba, fi ardillahi, a ƙasan Allah, har sau uku. Sun maƙala lahu, sai ya ce masa, qul lahum, ka ce musu, fala tujibuka amwaluhum wala auladahum, kar dukiyansu ko ‘ya'yansu su ƙayantar da kai. Qul lahum, ka gaya masu, walau aradul khuruja, da sun so fita sai su fita. Qul lahum, ka ce musu, isbiru, ku yi haƙuri, fastatikum makatibana min kulli janibin, to za mu zo muku da marubutanmu ta kowane hanya. Fagaba na Shehu, sai Shehu ya ɓace. Sun matahiyatu lissafari, sai Shehu Umar Futi sai shirya zai yi tafiya. Wa karamani zalika sultan, shine a wannan lokacin sarkin Borno ya bashi mata. Ya masa wufudu karamatan azimatun ala ragami an fi dolensa, ba dan yana so ba. Mushkilan abun, akwai gaba ne tsakanin Sokoto da Maiduguri a lokacin. Mushkilan to kuma shi ya dawo daga aikin haji daga Haramaini zai wuce Sokoto. To wucewansa Sokoto akwai gaba tsakanin su da Sokoto. To sai suna ganin in ya tafi tun daga ƙarfinsa, to za su haɗu a yaƙi mutane Maiduguri kenan. To shi yasa sai su ga da ya zo ya gamu da Shehu Muhammad Bello a yi wannan, to gara su kashe shi don a ragewa abin shi ne. In ko duba za ku ga sai bayan wannan abun a yi waƙen ne ko shi ne akwai maganganun a yaƙin mai ƙwarai da gaske. Ina jin shi ne A wannan ne ake maganan zabgai,
Kibiya.
kibiyan da take mai Sokoto, amin take Bauchi. To ai kibiyan addu'an Shehu Usman dan Fodiyo ne.
Wannan kibiya.
Eh, ai ta ce zabgai. Eh, wanda aka ja ta inda ta tafi, to inda ka san bom haka ta yi. Eh, kibiya ɗaya ce amma kuma mutane da yawa. Ban riƙe da tarihin abin sosai ba, amma dai na san wani abu kaɗan.
Allah.
Eh, kanan shiga tarihin da ban sani ba.
Na'am.
Shikenan wannan abun da suka yi wa Shehu Umaru wa ƙaɗu arba'a sinina, sai da suka rasa ruwan sama shekara 4. Shekara 4 Allah bai musu ruwan sama ba. Lam tazal alaihim qadaratu min as-samai, ƙwayan ruwa daga sama Allah bai musu ba. Hata aka jifa, sai da suka fara cin mushe. Wa arwaq al-ashjar, suka dinga cin ganyen bishiya. Wal himir, suka ci jaki da doki, kai wa bani adam, har dan adam suka fara ci. Su matabu wa mudiru, sannan sai suka tuba. Da suka tuba sai Allah ya musu ruwan kuma. Shine ai turawa suka yi sakwatan aje a bashi haƙuri. Shine ce ba dan ya ji tausayin su ba, da duk kawo musu hari ɗaya shekara ɗaya ne ba za su samu ruwa ba. Eh, duk hari ɗayan suka kawo masa an ɗauke ruwa na shekara ɗaya.
Dai hari ne sun kai sai an ɗauke ruwa na shekara.
Rijalun ɗariƙar Tijjaniya suna da ƙarfi. Shehu ɗan Nazifi, mai Duratul Harida, mai Yaƙutatul Farida, mai Ɗibbal Fa'ihi, a shekara sau ɗaya yake fitowa.
Daga ɗakinsa zuwa waje.
A shekara sau ɗaya yake fitowa waje. Idan ya fito waje, gabas da yamma, kudu da arewa, ba wani abu wanda mai suna ƙarfe ne zai yi amfani. Ba inda zai je sai dai ya iso gurin da ƙafa, amma ko ta ko'ina mil ɗaya ba wani abin da zai motsi na ƙarfe.
Yana sa a dakatar ko kuma dai abin bare ya amfani ba.
Ba zai yi amfani ba ne. To ba ga irin wannan ba, ba ga shi ba. Shi duk lokaci da aka kamar hari sau ɗaya, sai mutum ya yi shekara guda bai samu ruwa ba a garinsu. To wasu rijalun mazaje ne wanda Allah ya yarda da su. Man adali waliyan faqad azantu bil harbi ne. Saboda haka Allah kiyaye. Mutane ne wanda ya kamata a zauna da su lafiya. Eh, duk lokacin da gauga suka musu hauka ba komai. Eh, amma idan wanda suka san su suka musu, to za a ga ɓacin rai. Eh,
Kuma akasin hakan ma yana tabbatar mana an kyautata musu shi ma za a ga alkhairi kenan.
ai dama baƙo ai haka yake. Ai baƙo duk inda yake alheri ne, kuma rahama ne. Eh, amma ka ta san masa
Ba za
baƙo aya ba kowanne ba ne. Ba ta sama rijalullahi a sami yadda ake buƙata, ba ya yiwuwa. Ba ya yiwuwa ko kaɗan. Allah ka samu gama lafiya. Shi yasa kar ka walaƙanta su, kar mutum ya walaƙanta su. Su kuma ga su ba su da kama. Eh, eh, ba su da kama, eh, ba su da kama.
Sai za a gane.
Sai dai Allah ya ganar da kai da wani abu. Eh, wasu masu ido da kwalli suna ganewa, amma kai ba irinsu ba ne, ba za ka gane ba. Eh, amma in Allah ya sa maka wani tozali, kana ganin bawan Allah za ka gane. Eh, za ka gane. Eh, na taɓa faɗa muku wani lokaci wajen shekara 30, ya fi 30 zuwa 40, lokacin a nan Amigo Junction ɗin nan.
An gina Orana Bowl a gurin. Akwai wani mahaukaci wanda yake zama a gurin. Yana da bargo irin na da bargo.
Ka sha mana tarihi.
Da rana zaga ya yafa bargon yana yawo a tsirara. Amma yana yafi a jikinsa, amma dai bai rufe al'auransa ba. Haka yake yawo. Na tafi maulidi gidan su Bala Zakiru.
Haka.
Ina dawowa ƙarfe 2 na dare sai na ga kai, sai na tashi na dawo ni kaɗai. Na gangarowa daga gidan Jajeri sai na jin wani irin zikiri, tun da nake duniya ban taɓa jin zikiri irin wannan ba, kuma har yau ban sake jin irin zikirin ba. Sai na zo na samu wannan mahaukacin shi yake wannan zikirin. Ina zuwa na tsaya a kansa, na kalle shi, na ce salamu alaikum. Bai ji ba ne ko kuma a ya ne yana zikirinsa. Salamu alaikum, salamu alaikum, sai ya daga kai kalle ni. Sai ni ce yanzu bawan Allah dama haka kake mugun bawa mutane wahala da rana?
Kai ka faɗa mishi.
Eh, na ce dama haka kake ba wa mutane wahala da rana, wallahi tun daga ranan ya bace ban sake ganin shi ba a garin nan. Wallahi tallahi.
Kai Allah ya bayyana maka.
Na gane shi. To akwai wani mahaukaci shi ma kamar haka, yana nan lokacin faɗan garin nan. Duk gun da na je na zagaye garin sai in same shi da carbi ya durƙusa yana dafa a kan garin. Na gane shi, shi ya na nuna wa wasu ma daga cikin yaran gidan.
Allahu.
Eh, na ce wannan ba mutum ba ne adi. Kuma haka yake kewaye garin nan har wajen da ba musulmai ba, ana cikin bala'in nan.
A cikin bala'i ne.
In ya je zai durƙusa, zaga ya yana da jaka a wuya. In ya cire carbi ne a ciki, zai durƙusa ya yi adadi, ya yi adadi, ya yi adadi, ya yi adadi, sai ya zaga, sai ya je wani guri. Haka haka yake kewaye garin nan. Haka yake kewaye garin nan. Na gan shi ba so ɗaya ba so biyu. Wata rana sai na tsaye a ƙofar gida sai na gan shi. Sai na ce wa Hamisu, na ce ga wannan abun kai masa. In ka je ka ce maka addu'a. Sai ce ni na iya addu'a ne, ni na iya addu'a ne. Yana tsince tsince a bola, amma waliyi ne.
Ya ji abin da ka faɗa.
A bai ba, ya ce amma ba, ai tsakaninmu da shi yana nesa. Ba kwashe wannan bolan ba a wannan lokacin. Ni na tsaya nan, na ce mar Hamisu ya ce, ni na iya addu'a ne, ni na iya addu'a ne, ai ban iya addu'a ba, kaza kaza. Na ce ƙyale shi, ka ba shi kawai. Eh, ya dawo. To, yana suna daga cikin irin wannan rijalun. Wani kuma za ka ga ya zo tsaf kaman an gamu wata rana da Alhaji da wannan Ahmad Gajere alƙali Allah ji ƙarai.
Na alƙalin da ta mutu.
Ya fito wajenmu a Yantaya. Ya zo wajen dab gidan baban Meran, gidan mai ɗin baban Meran. Sai ya ga wani mutum ƙosasshe lafiya, sai ya zo ya ce wani da Allah akar malam da Allah taimake ni da sadaka saboda Allah da annabi. Sai wani mai gwanjo sai ya taso a guje, sai ya zo ya ce kar ka bashi, mutum da ƙarfinka da komi da kominka kaza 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 kaza.
Allah ba.
Sai ce malam kai na tambaya? Sai ce ba za a baka ba, ba za a baka ba, ba za a baka ba. Sai ya tafi, sai ya tafi. Da ya gangara sai ya dawo. Ahmad Gajere yana zaune, yana tsaye a gurin. Ya bar shagon mu kenan zai tafi. Sai ya zo sai cire mar kuɗi. Da dala da pounds da komi Ya ce ba talauci ba ne ya sa ni nake nema, akwai abin da nake nufi, amma kai ka yi hankali da kanka. Sai tafi. Akwai kuma wanda ya faru a masa a zawiya na Shehu Tijjani. A lokacin shi kuma ya zo da tundirmin ƙafa, shi na gan shi sau biyu. Ya je masallacin shehi, ya zo nan da tundirmin ƙafa a hannun a jikinsa. In ya zo sai ya ce, an ba wa mutane dama su kyautata mana, sun ƙi kyautata mana. To muna karɓan ₦10, muna karɓan 1,000, muna karɓan 1,000 da haƙuri, muna karɓan 1,000 da haƙuri, muna karɓan 100 da haƙuri, muna karɓan kwabo ma da haƙuri. Saboda an ba da dukiyan dan a ba mu an hana mu. An ba da dukiyan dan a ba mu an hana mu. To, ma sallau in ana assalamu alaikum yake tashi a tsaye magana, mu kuma na tare da shehi a cikin masallacin. To sai haka a zawiya sai malam tsala ya ce ka dakata, dakata mu gama addu'a, sai ce kaman shiru. Zan roƙi Allah ka koma matsayina, koma matsayinka in ka sake magana. A lokacin Alhaji Sani Suleiman, Alhaji Sani Soja, shi kuma yana cikin masallacin. Ai ya ci kamun shiru. Sai roƙi Allah ka koma matsayina, koma matsayinka yanzu nan. Akwai irin wayannan. Akwai wani mutum wanda shi kuma muna karatu a wajen shi Allah ne. An zo da Baba Sani, an zo da Ibrahim yana jinjiri, ya zo sai shehi da ya zo ya same ni lokacin na gidan Haja wa sojan nan, kakan wannan yaron Baba Alhaji. Lokacin gidana a nan yake. Sai na ce, sai zo same mu, ya sallama, yana cin goro, ya gaida shehi, ya gaida ni, sai ce wa Shehu Mallam ya shiga cikin gida ya ɗauko masa riga na sallan juma'a. Ni kuma in je in ɗauko masa hula wanda zai sa ya dinga sallah na juma'a ke so. Shehu Mallam ya tashi je ya ɗauko masa, ni ma na tashi na shiga gida na ɗauko masa. Da muka zo ya yi addu'a, ya yi addu'a, sai Ibrahim yana zaune, barista kenan. Sai wasu maganganu akan shi Ibrahim barista. Da ya tashi ya fita, na tashi na neme shi sama da ƙasa na rasa shi. Muna magana da Mujtaba Ibrahim, sai Mujtaba Ibrahim ya ce ya zo wajen Sufi Abdulhamidi, ya zo ya tambayi a bashi irin wannan riga da wandan, shi ma na sallan juma'a. To amma shi bai ce ya fita, amma ni na neme shi har lungu sai da na duba, wallahi tallahi ban gan shi ba. A lokaci ɗaya. To irinsu akwai bayin Allah daban-daban wanda ake jona maka ƙaramin hauka. In ka zo ka yi musu ka sha mamaki. Akwai irin haka. Da yawa suna nan, wasu fito a siffan mahaukata, kullum a mahaukaci da ka gan shi, har ka kasa ganewa. To haka Allah yana da bayi daban-daban kuma yana sarrafa su yadda yake so. Kuma kowane gari akwai irin wa'innan. In gari ya kai Madina, faɗin garin nan, to akwai mala'iku kamar 70,000 wanda Allah yake saukar da su, wanda haka ne imtihaninsu. Shine dalilin da Allah yake cewa Wa masaila falatan har. In ka ga mutum ya zo yana bara, to karkace kai dalla tafi katon banza, mu ma kaza muka yi kaza, ka kiyaye. Eh, ka kiyaye. In kana da wani gadaran wani abu ne ya sa aka maka abun, to za ka gamu da abin da zai zama ɓacin rai. Eh, mutum ya kiyaye. Allah ya kiyaye, Allah taimake mu. Wa minha anna lamma makasna fi ardi, lokacin da muka zauna a ƙasa, mardan, mun yi rashin lafiya adadin kwanakin, hatta maridal imamul adilu, lokacin da muka zauna a garin abin nan a nan lokacin suka dawo Maiduguri, ya sun yi rashin lafiya, sai har shi kansa al-imamul adilu al-alim al-amilu amirul mu'minin Muhammad Bello bin Usman Fodi, shi ma ya rashin lafiya a wannan lokacin. Rabadul ikhwani fi manamihi, shashin yan uwa sun gani cikin baccinsu, anna rajulan atahu rakiban ala farasin, akwai wani mutum da ya zo akan doki. Wa qala lahu, sai ce aina Umaru bin Sa'id, ina Umaru dan Sa'id al-Futi? Fa qala lahu al-akh, sai dan uwana ya ce ma muraduka bihi, me kake nema da shi? Wa madda ila yadihi, sai miƙa zuwa ga hannunsa, famadattu ilaihi yadi, sai na miƙa masa hannuna, wa akhadha biha, ya kama hannuna, wa akhrajani, sai fitar da ni daga wurin da nake. Wa minha, yana daga ciki, anna ahali, akwai iyalina bintu amirul mu'minina Muhammad Bello, ‘yar Muhammad Bello, Ra'at Sheha radiyallahu anhu, ta ga Shehu Tijjani fi waqti tasnifi alkitabul mazkura, a lokacin na rubuta wani littafi na. A na yi tsallake ko? Na okay. Na yi tsallake tun daga can ne. Ya ce, faƙalahu ma muraduka bi inna shekhahu, can daga baya zamansa rashin lafiyan bayan ya dawo cikin Madinatu Sokoto shine ya ga wannan, sai ce faƙalahu, sai ce ma muraduka bihi, me kake nema da shi Shehu Umar Futi? Ya okay. Sai ce inna shehahu Ahmad Tijjani, shehinsa Ahmad Tijjani arsalani ilayhi, shi ya turo ni zuwa gare shi. Wa qala li, ya ce qullahu, ka ce ma shi Shehu Umar Futi, ma yaf'alu fi hadhihi al-ard al-kharbati, me zai yi a wannan gari da yake rusasshe? Wa minha, yana daga ciki, inni lamma sharatu fi tasnifi Suyufu Sa'id, ya lokacin da na fara rubuta littafin Suyufu Sa'id al-Mutaqidi fi ahlillahi ta'ala katijani ala raqabati shaqi daridi al-muntaqidul jani hatta balagtu nisfahu. Lokacin na rubuta wani littafi ne wanda sunan shi Suyufu Sa'id al-Mutaqid fi ahlillahi ta'ala, sai ya ce raitu kani fi bi'ir lamiki, sai na ganni a cikin kogi, a rijiya mai zurfi, la turjalil khulas, ba zai yi in fita ba daga cikin rijiyan. Faratu sheha radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu ana bihi, sai na ga Shehu Tijani wa madda ilayya yadahu, sai miƙa hannunsa, famadattu ilayhi yadi, sai na miƙa hannuna, wa akhadha biha, sai kama, wa harajani, sai fitar da ni daga cikin rijiya. Wa minha, yana daga ciki, anna ahli, akwai matata bintu amirul mu'minina Muhammad Bello, Wato yar Amirul Mu'minina Muhammad Bello ra'at Shehu radiyallahu ta'ala anhu, ta ga Shehu Tijani fi waqt tasnifil kitab al mazkura, lokacin da nake rubuta littafi na wannan na ambaci sunan shi yanzu, Suyuf Sa'id al-Mutaqid, fil baiti, a cikin baiti na allazi asnafahu, wanda nake talifin sa fihi, wallam takun laha ma'rifatun, ita kuma bata san bi anni fi tasnifihi, bata san ma na talifin ba. Eh, sai ta ga me ya faru a wannan lokacin. Wa minha, sai ta gane, ta san me yake faruwa. Wa minha, yana daga ciki, annaha ra'at fi shahr ramadana, ta gani a cikin watan ramadana, amu bushrana, shekara na bushrana, 1253 shine bushrana, 1253 shine amu bushrana. Anna shahr radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu ana bi shaw radiyallahu ta'ala anhu arsala ilaiha jamalan, ya tura mata raƙumi, wa amara bil qudumi alaihi, ya ce ya hore ta ta zo wajensa, ala zalikal jamal, akan wannan raƙumi. Fa baratni bi zalika, sai ta bani labarin ta ga Shehu Tijani ya turo raƙumi, ta ce ya hau. Fa baratni bi zalika wa tufiyat fi zalqada fi zalikal am, a wannan shekaran ta rasu. Dama ita ta rasu kafin Shehu Umarul Futi ya koma. Eh. Wa minha annaha lamma kanat fi nizain, lokacin da ake cire mata rai, qala, sai ta ce, haza sayyidi Sheikh Ahmad Tijani, wannan Shehu Tijani ne, qaratani ya zo mu li asira ma'ahu, dan mu tafi tare da shi. Wa tufiyat fi tilka laila, a wannan daren ta rasu. Yar Shehu Muhammad Bello, matar Shehu Umarul Futi. Wannan abin yana faffaruwa da yawa, yana faffaruwa da yawa mu a cikin mutanenmu. Eh, za ka ga ko rasuwan shehi namu nan, abin da manzo Allah ya zo ya ce masa, lokaci ya yi, ba sauran ka'awa ɗaya, ka zo mu tafi ne. Eh, sauran ka'awa ɗaya, kaga ana turowa ɗauko mutum ma, duk komi ana yi. Eh, saboda haka mutum in bai san abu ba ne kawai bai sani ba. Kuma ƙananan waliyai ma ana musu haka. Eh, ba ma manya ba, ƙananan waliyai ana musu haka. Za ka ga mutum ya ce ga Shehu Tijjani, ga Shehu Ibrahim, ga su sun zo, za su tafi da za su tafi yanzu. Eh, ana magana ɗan ƙanƙanin lokaci sai a tafi. Yar Malam Mamuda, ina ganin ƙanwar Tijjani ce ko? Ita ma haka ya faru. Eh, na jin ba ta yi aure ba ma. A asibiti kuma ta rasu. Eh, ta ce kun shiru, kun shiru. Ga manzo Allah, ga Shehu Tijjani, ga Shehu Ibrahim. Eh, kun shiru. Ana hira za a ɗauki mata, za a ɗauki ranta a lokacin. Da ce kun shiru, kun shiru, ku natsu. Ga manzo Allah, ga Shehu Tijjani, ga Shehu Ibrahim, za mu tafi. Eh, ana hakan kuma aka tafi. To a kadata duk kowa wanda ya faɗa wannan ƙarya ne, shi yasa tun na rubuta wani littafi bambancin mutuwan 'yan dariƙa tsakaninsu da 'yan izala. A tun na rubutawa har yanzu dai yana nan, ko ni zan gama koya, wallahu alam. Eh, eh, Amma na rubuta abubuwa daban-daban na abun al'ajabi na mutuwan yan dariƙa, ga yadda da mutuwan ɗan dariƙa yake. Ina jin na ya kai shafi, ina jin ya kai shafi kusan 100 da wani abu. Eh, wannan mutuwan ɗan dariƙa kawai. Shi ne wani ya tambaye ni, ba za ka yi na ‘yan izala ba? Sai na ce Kukan Kurciya mun faɗi namu, su ma su faɗi nasu. Eh, wannan kuma ba na rubuta wani abu sai in a gabanka aka mutu. Eh, in a gabanka aka mutu to zan rubuta. Amma duk wani labari ba na rubuta shi, sharaɗin da na ɗauka kenan aka rubuta littafin. Eh, ga yadda ake in za ɗan ɗariƙa, ga yadda yake mutuwa, ga yadda yake, ga yadda yake, ga yadda yake. Wannan na rubuta har ma ni na suyimtu. Eh, amma talibin Allah shi ya san me yake nufi. Eh, nan gaba in zai yiwu a jona akan abin da nake amfani da shi. Allah taimake mu. Wa minha annaha lamma tufiyat, lokacin da ta rasu, ra'ataha Ummu Muhammad al-Makki, mahaifiyar Muhammadu al-Makki ta ganta a cikin bacci fi tilkan lailati, a wannan daren, wa qad atat ila baitiha, sai ta ganta a gidan sat fi firashi, sai ta zauna a wajen zamana, ji Shehu Umar Futi. Wa kana min adatihinna, yana daga cikin al'adansu an yaj'alna fi baiti firasheni, suna sanyawa shimfiɗa biyu, firashen lidhawji wa firashen lidhawjati, wannan wajen zaman mata, wannan wajen zaman namiji mijinta. Falamma jalasat fi firashi, lokacin ta zauna a wajen zamana, yar Shehu Muhammad Bello, ƙala sai ta ce aina shekh, na shehi yake, tanini tana nufin ni. E, ta tambaye matar Shehu Umar Futi wanda aka bashi daga Maiduguri, dama matansa guda biyu ne. Sai ya ce wa qalar laha Ummu Muhammad al-Makki, sai Ummu Muhammad al-Makki ya ce kada kharaja, ya fita. Wa qalat laha, sai ta ce mata quli lahu, ki ce masa jazahullahu anni khairan, Allah ya saka masa da alkhairi shi Umar Futi. Quli lahu, ki ce masa ana ashkuruhu, ina gode masa. Wa qad ijtama'tu bi shehi Sayyidi Ahmad At-Tijani, tace mun gama da Shehu Ahmad At-Tijani radiyallahu ta'ala anhu, rahmatullahi ta'ala alaina wa alaihim wa ala jami'il qurabai wal ahibbai. Kaga wannan shine shi yasa duk lokacin da in mutum namu dan ɗariƙa ya rasu sai mu ce Allah wa fi barzahiyati Sheikh Ahmad Tijjani. Wa minha, yana daga ciki annahu lamma wasalna ardan bincika, lokacin da ya je garin bincika, wasa babu man la khaira fihi, wani ya zo wanda ba shi da alkhairi min afsadi, wanda yake neman ya yi barna baini wa baini sulani, ha tsakani na sarkin garin. Wa khafa jami'i man ma'ana, duk wanda yake tare da mu saboda irin fitinannun nan ne, sai ya zo yake neman haɗa fitina min al-ikhwani, daga cikin yan uwa, wata ya kana man kana sakinan fiha ala adamu najatina, duk wanda yake zaune ya yi zaton cewa ba a bincika ba za a zauna lafiya ba, duk ba za a tsira ba, mutane Shehu Umar zai kashe su. Ra'a ba'dul ikhwani shahasan, a cikin yan uwanmu sai wani ya gani, sai ga wani mutum jamilu surati, mai kyan sura, ya ƙulu lahu, yana ce masa arsalani shehu ila talmizi Umar, Shehu Tijjani ya aiko ni zuwa almajirinsa Umar Rufuti, Wa qala li, ya ce mun qullahu.